Su Ne Sanadi, littafi na bakwai, alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin labarin littafin Su Ne Sanadi, inda a littafi na shida dai mun kwana ne inda ya ci gaba da calling number ta, sai da ya mata miss call 25 kafin nan ta ɗaga. Da sauri ya ce, "Mommy." Inda muka kwana a cikin littafi na shida kenan, za mu ci gaba da labarin mu littafin Su Ne Sanadi, wadda Hajiya Sa'adatu Maman Ahmad Dida ta ɗauki nauyin kawo muku shi Kaduna, wadda kuma littafin ya kasance sadaukarwa ga al'ummar Zaria da Birnin Gwari baki ɗaya. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga mutan Kaduna. Na'am, ta amsa masa da muryanta wadda ya dishe saboda kuka da ta yi. Me ya sami muryanki haka, Mommy? Bata amsa masa ba, tana ƙoƙarin hana kanta kuka. Mommy, something is wrong with you? Something is wrong? Mommy, in zo ne? Bai gama magana ba, Daddy ya ƙwace wayar tare da cewar, kar ka kuskura ka zo min gidana, kar ka kuskura ka tako mummunan kafanka zuwa gidana. In ka sake shigo min gidana, wallahi zan lalata rayuwarka. Ya katse kiran ɗin, ya yi switch off na wayan ɗin, wayan ma sai da ya buga ta da ƙasa ta tarwatse. Dafe kanshi ya inda ya haɗa kanshi da bango, zuciyar shi na masa zafi da tukuki da huci da kirjinsa yake yi. Me ke faruwa da ni ne? Amma duk irin tunanin da ya yi, ya kasa samun mafita akan haka. Da hanzari ya fice daga gidan, a daidai gate ɗin su Sadiq ya tsaya. Horn ya dinga yi kamar wani mara hankali. Gateman ya buɗe mishi inda ya shiga, ya leko da kanshi waje. Don Allah kira min Sadiq. Madadin ya shiga kawai sai ya fasa. Kira min Sadiq. Ya amsa masa da to, inda ya fara ƙoƙarin mai da gate ɗin. Wani irin rikitaccen tsawa ya daka masa. Ka bar batun gate ɗin nan, ka je ka kira min Sadiq na ce maka. Nan take mai gadi ya rikice cikin gida a guje. Bai daɗe da tafiya ba sai gashi da Sadiq sun taho da gudu. Ƙarisowa kusa da Aslam ya yi, fuskan shi ɗauke da alamun tambaya. Gaye, me ke faruwa ne? Wajen me? Me ka gani ne? Mai gadi ne ya zo yake min bayani. Kana daga waje lafiya? Hararan mai gadin ya tsaya yana yi wa Aslam kallon mamaki. Nan take kawai ya bar wajen ya rufe gate ɗin. Aslam ya maida idanun shi kan Sadiq. Please, dan Allah, taimako na nake so kai. Gyara tsayuwa da kyau Sadiq ya ce, wani irin taimako kake so na yi maka wadda har zai hana ka shigowa cikin gida? Anyway, ina sauraron ka. Ajiyar zuciya Sadiq Aslam ya yi kai kafin ya ce wani abu. Ina son ka je gidanmu yanzu ka duba mini Mommy. Kallon mamaki Sadiq ya dinga yi wa Aslam. A lokacin ya tuno da cewa Sadiq bai san gaskiyar abin da ya faru ba, bai san kuma abin da ya raba shi da gida ba. Me dalilin da kai ba za ka je da kanka ba? Dan Allah ka bar wannan zancen. Ka san Daddy ya ce kada na kuskura in shigo gidan shi muddin ban kawo matan da zan aura ba. Kallon irin ban yarda da kai ɗin nan ba Sadiq ya mishi. Gaskiya ban yarda da abin da ka ce ba. Akwai dai wani abu da yake nan. Dan an ce ka kawo matar aure, dan haka ne Daddy zai hana ka shiga gida? Just ka gaya min gaskiya in fact. Aslam bai ce komai ba ma sai buɗe motar shi da yayi. Ina kuma zaka? Gidana. Mu tafi can mu je mu yi magana. Na zo don ka taimaka mini ne. Bai kamata kuma ka tsaya kana wani bincike ko kuma ka yi ƙoƙarin zage na ba. Ka shiga cikin motan kawai. Saurara mana da Allah malam, ban gane in shiga mota ba. Sadiq ya tsayar da shi. I'm sorry, ban san maganar za ta ɓata maka rai haka ba. Me ya samu Mommy? Shiru kawai yayi kamar ba zai bashi amsa ba. Ɗazu na kira ta, muryarta ya nuna tana cikin damuwa, kuma Daddy bai bari mun yi magana ba. Ina tunanin dai akwai abin da yake damunta. To yaushe kenan kake buƙata in dubo ta? Yanzu nake so don Allah. Kallon agogon hannun shi ya ce, ƙarfe 8. Yaushe na bar Hotoro na je har Shagari Kwatas? Ka bari kawai sai gobe zan je na duba ta. Ba zan iya bacci ba in har ban je halin da take ciki ba. I understand. Ka yi haƙuri. Yanzu Daddy zai gane kai ka turo ni, amma idan gobe na je ba za su yi zargin komai ba. Shiru ya san Sadiq ya faɗa masa gaskiya. Sadiq ya ci gaba da cewa, me zai hana ka shigo da motar ka cikin gida ka kwana a nan? In ya so da safe na yi sammako na je gidanku, in na dawo sai ka ji halin da take ciki, in ma za ka koma gida ne sai ka koma. Hakan ma yayi, babu damuwa. Fitowa ya daga cikin motar tare da miƙa wa Sadiq makullin motar, bai masa gardama ba, shi kuma ya shigo da motar, jikin shi a sanye, tunani kala-kala a ran shi.
Daddy na gama magana a gefen shi da Aslam inda ya lalata wayar kuwa har lokacin Momi bata bar kuka ba. Daddy miƙewa ya ɗauki nashi wayar ba tare da ya ma saurare ta ba, bai ɓata lokaci ba kawai ya kira namban doctor. Bayan doctor ya ɗauka ne Daddy ya sanar da shi cewa ga buƙatar shi nan, inda hali ya zo yanzu. To kawai ya amsa mishi tare da katse wayar ɗin. Momi kallon shi take, "My dear, me doctor zai zo ya maka yanzu? Ba ka gani bai kamata ya san wannan sirri ba? Yana da kyau mu rufe wannan matsalar mu ne, babu wanda ya san abin da ke faruwa. Doctor ba wani ba ne, kin manta da cewa shi ya mata aiki lokacin da Aslam ya yi mata fyaɗe? Please don't say those. Ka bar waɗannan munanan kalmomi," Momi ta ci gaba da cewa Daddy. Ba abin ba fa kenan, mu san yadda za mu samo mafita. Inda Daddy ya dawo ci gaba da rarrashinta. Suna cikin haka ko baby ta yi sallama ta shigo, tana ganin Daddy ta faɗa jikin shi. "Daddy, welcome back." Momi ne ta yi saurin goge hawayen fuskanta yayin da Daddy kuma yake kallonta tare da jin mugun tausayinta, at the same time kuma ya ƙara jin haushin kanshi da kuma haushin Aslam. Ƙarfin hali Daddy ya yi kafin ya ce, "Baby." "Babyn Daddy, how are you?" "I'm fine, Daddy." Kallon yadda idanun Momi suka kumbura ta ƙara yi ma Momi kallo. "Wato Momi, baki daina kukan nan ba ko? Malamina ya ce ba a so mutum in ya mutu a dinga masa kuka, sai dai addu'a." Murmushi kawai na dole Momi ta. "Na bar kuka ai, baby." Baby, lallai kan baby na ta fara hankali. Momi, yunwa nake ji. Kallon Daddy Momi ta yi dan ta juyo da kallon ta kan baby. To bara na kira Baba Asma'u. Wayar ta ta ɗauka. Ta dube ta yadda yake a tarwatse wadda Daddy ya fasa. Take ta ɗauko ɗayan wayan daga cikin ma'aikatan gidan ta kira Baba Asma'u. Nan take gaya mata, Baba Asma'u a kawo baby abinci ɗakinta. Miƙewa ta yi ta fice zuwa ɗaki. Ba tafi minti 15 ba da tafiya doctor ya zo. Yana zuwa ya kira Daddy ya ce mishi ya zo, ya ce masa ya shigo ɓangaren Momi, kasancewar dokton ya daɗe da su, ya san kowane ɓangare na gidan. Yana zuwa bai ɓata lokaci ba ya sanar da shi halin da ake ciki. Salati doctor ya yana mamakin irin wannan ikon Allah. "Amma Alhaji, na yi mamakin wannan abin, ashe duk security da suke gidan nan, ɓarawo zai iya shiga gidan nan ya yi wa Aslam dukan kawo wuƙa, sannan ya yi wa baby fyaɗe, ba a kama shi ba." Daddy ya katse shi da cewa, "Ba ɓarayi ne suka mata fyaɗe ba, duk wannan ba shi ba ne. In taƙaice ma dai Aslam shi ya mata fyaɗe." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," doctor ya ta nanatawa. Momi kan sabon kuka kawai take yi a yanzu. To me abin yi? Alhaji ya shiru tare da tunani kafin ya ce wani abu. "Abin da nake so yanzu kawai shine a zubar da cikin nan, shine dalilin da yasa na kira ka a yanzu." To wannan takaitacce kenan, mun je zuwa don jin yadda za ta kaya. Ido doctor ya zaro tare da razana yana mamakin abin da Alhaji yake buƙata. Ita kuma Momi bata yi mamaki ba saboda dama ta san mafitan kenan. "A'a, a zubar da ciki fa kace, Alhaji?" Shiru Daddy ya bai sake ce masa komai ba. "Amma baka ganin bai kamata a ce an yi kisan kai ba?" Momi ne ta katse shi da cewar, "Haba doctor, this is the only solution da muke da shi. Aslam ya yi mata barna, bai kamata a ce mu ɗin ma mun ƙara yi mata barna wata ɓaran ba ta hanyar barinta da haihuwa da ƙanƙan da ƙananun shekarunta nan." Girgiza kai doctor ya kafin ya ce wani abu. "Hajiya, wannan ba shine the only solution da ake da shi ba. Sannan babban barna da za mu yi shine a ce an taɓa mata mahaifa at the tender age, kuma ina tabbatar miki da cewa baby ba ta yi ƙanƙantan da za a ce ba za ta iya haihuwa ba. Kallon doctor Daddy ya cike da mamaki domin yana mamakin yanayin nan. "Ka manta ba ni na haife ta ba ne? Ka san baby tana da gatanta, aka ba mu ita, ba abin da ta rasa. Sannan me kake so duniya ta ɗauke mu? Me kuma kake so iyayenta su ɗauke mu? Me kuma duniya za ta ɗauka yayanta ya mata ciki? Gaskiya ne, best solution shine kawai a zubar da cikin nan." "A'a Alhaji, Hajiya, mom, mun daɗe tare da ku, ina ganin ku tamkar ‘yan uwana na jini ne, so don haka ni ba zan amince da wannan shawara ba. Shawarin da zan baku shine ku yi nazari tukunna.
Ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ku ba. Shiru yayi, sannan ya ci gaba da cewa, why not ku aura wa Aslam ita idan ya girgiza, ku aura masa ita in ya Daddy ya girgiza kai tare da cewar, no way, doctor, baka ganin yadda baby take ne? Ba zai yiwu a ce na mata aure ba. Hakan bai yi ba sam sam sam, bana goyon bayan haka. Kana tunani don Aslam ya yi abusing ɗinta ta yi ciki, hakan na nuna cewar ta isa aure ne? Baby da ko tea bata iya haɗawa ba, amma Alhaji, baby ta isa aure ai in bata isa haɗa tea ba ko? Why, me yasa ba za mu yi hakan ba? Idan muka yi hakan a familin mu kuma, ko ni na yadda, sauran familin mu ba za su yarda ba. Wannan solution ɗin bai yi ba, so please just a bar wannan magana, a cire cikin nan. Shiru momi ta yi, domin ita ma ta so a ce an aura wa Aslam baby, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, saboda ta san halin familin su baki ɗaya, boko kawai, boko, boko, boko. Doctor ne ya ƙara da cewa, to ina da wata shawara kuma. Shiru yana addu'ar Allah ya sa Daddy ya amince da abin da zai gaya musu. Muna jin ka. Me zai hana a kai baby waje ko kuma inda babu wadda zai ganta bare ya san da cikin nan, a yi renon cikin nan, ko kuma sai ku sanar wa 'yan uwa da abokan arziki cewa Hajiya tana da ciki, lokacin haihuwa yayi, in ta haihu ba tare da wani abu ba, za a bari ta haihu ba tare da ta shiga labour ba, sai a cire abin da ke cikinta. In aka cire, a ce Hajiya ce ta haihu. Sabon kuka momi ta fara yi cike da wani tunani na daban. Yanzu doctor, kana so kenan mu mai da ‘yar amanan da take gurinmu, mu mai da ita ƙaramar uwa kenan? Daddy shiru yana tunanin irin basiran doctor. Doctor ya ci gaba da cewa, wannan shine kaɗai solution, amma ni ban ba ku goyon bayan zubar da ciki ba, tunda kun ga abin da ke cikinta naku ne, saboda Aslam ɗanku ne. In kun yarda da hakan, zan tsaya muku akan haka. Daddy ya ƙarfin halin cewa, ita baby kuma me kake tunani a kanta? Kuma ya za mu yi da karatunta? Ba ka gani haka zai shafi rayuwarta? Za mu dakatar da karatunta ne for just a year, shekara guda. Ina tabbatar maka da cewa rayuwarta zai zama wani yanayi. Momi ta goge hawayenta ta ce, ba ka ganin mutane za su sani? Sannan tsawon shekara 28 da haihuwata yanzu fa, kar ka manta, shekara 28 ban haihu ba, sannan a zo a ce ina da ciki, hakan ba zai zama wani abin tonon asiri a gare mu ba? Doctor, ka sani Aslam shine kaɗai ɗana, kuma shekara 28 yanzu ban haihu ba, ko ciki ban ƙara yi ba, ko ɓatan wata. Asirinku ba zai taɓa tonuwa ba, sai dai a yi tunanin ikon Allah ne. In mutane suka sani, to ku kuka so su sani, saboda yawancin familin ku suna da secret wadda babu mai sani sai Allah. Shiru suka yi. Daddy na tunanin Allah ya sa momi ta amince, ita ma momi tana tunanin Allah ya sa Daddy ya amince, shi kuma doctor yana tunanin Allah ya sa dukansu su amince da shawaran shi. Tsawon mintuna aka ɗauka, doctor ya ƙara da cewa, da akwai wadda ya san tana da ciki ne? Eh, Baba Asma'u ita kaɗai ta san tana da ciki. To ya batun Aslam fa, ya sani ne? No mommy, ban sanar masa ba, bai sani ba. To shikenan, kar ku gaya mishi. Sannan ita Baba Asma'u, kun yarda da ita haka ne? Momi ta gyaɗa kai alamar sun yarda da ita. To za ki iya gaya mata plan ɗinmu, amma kuma kar ki kuskura ki wasa, a jaddada, a ja mata kunne ta kula da kyau. Hajiya, ya zaki? Tunda Allah haka ya kaddaro, sai dai haƙuri. Ina mai tabbatar miki wannan ba wani abu ba ne, idan kika ji na wasu sai kin dafe kai. So da yardan Allah, all this will be over before you know it. Shiru dukansu suka yi na tsawon wani lokaci kafin doctor ya ce, kun yarda da shawara ta kenan? Kallon juna mommy da daddy suka yi tare da gyaɗa kai dukkansu kamar wasu kadangaraye. Accepted, daddy ya ce. Ita kuma mommy murmushi kawai ta yi, inda ta tuno da cewar za ta riƙe jariri ko jaririya kuma na wayan da ta fi ƙauna a rayuwarta, Aslam da baby. Sai dai idan ta tuno da ba ɗan sunna ba ne, ranta na ɓaci. Doctor kallon daddy ya yi. Yanzu Alhaji, a ina za su zauna a ƙasar waje? Ina son a tafi da ita waje ne inda babu wanda zai san kuna nan, sai dai kawai za a yi sauri da yawa ne a yi komai da komai, za a yi misin na abubuwa da yawa, ba zai ɗauki lokaci ba. Kwanan nan zan sa a yi da wani abin da ya kamata. Akwai gidana a can da nake da shi. In ya so, da zaran cikin ya yi wata 7 sai su tafi. Ina so ka yi mini oda na duk abin da za a yi amfani da su a wajen duba lafiyanta da na abin da ke cikinta kafin a gama komai.
Ok, wannan ba matsala ba ne, ko a nan garin Kano ne zan same su. Haka zalika doctor ya ɗan ƙara ba su shawarwari akan kar su bari wani ya sani daga baya, kuma ya yi musu sallama tare da cewar zai zo duba ta gobe. Bayan ya tafi ne Daddy ya sa Momi ta ɗan ci abinci kaɗan. Aslam bai baccin kirki ba, yana tunanin abin da ke damun momin shi. Gari na wayewa Sadiq ya sa Sadiq a gaba akan ya je gidansu. Sadiq cewa ya babu fa inda zai tafi yanzu an sai ƙarfe 10. Da kyar Aslam ya yadda 10 ta yi. Wani irin daɗi Aslam ya ji da Sadiq ya kama hanyar gidansu. Ƙarfe 10:40 ya isa, inda ya tarar da kowa lafiya, har Daddy ma sun gaisa da shi lokacin. Kuma Baby na zaune kan dining tana cin abincinta, karo na uku kenan daga wayewan gari. Allah sarki, Momi ta tambaye shi yana ganin abokin shi, ya amsa masa da cewar ko shekaran jiya suna tare. Ya kurawa Baby ido yana mamakin kyanta da girmanta. Misalin 11:30 ya bar gidan tare da zargin Aslam ne ya turo shi, bai nuna mishi hakan ba. A daidai gate da ya kawai suka haɗu da doctor yana shigowa gidan, gaisawa suka yi sannan ya wuce. Doctor na isa falo suka gaisa da Daddy, inda ya hango Baby akan dining tana cin abinci. Nan Daddy ne ya kira doctor gefe ya ce mishi, "Doctor, ban san irin kayan da zan yi, wayo Allah, ban san irin ƙaryan da zan yi wa Baby har ta amince ta bar karatunta ba. Ka san Baby yarinyan tana da ƙwaƙwalwa." Shiru doctor ya yi kamar mai tunani kafin kuma ya ce wani abu, "In ka ƙyale ni da ita." Ajiyar zuciya Daddy ya yi. You are a life saver. Doctor bari ya sai da Baby ta gama cin abincinta ta haura sama sannan ya bi bayanta. Tana zuwa ɗakinta ta kwanta ta yi rubda ciki abinta. Sallama doctor ya ta bashi izinin shigowa. Yana shigowa ya ganta ta yi rubda ciki. "Tashi, tashi, tashi Baby, babu kyau irin wannan kwanciya na rubda ciki." Babu musu ta tashi ta zauna. Ya tako har zuwa bakin gadon ya zauna a gefen gadon, ya ƙura mata ido yana tunani lallai akwai alamun ciki a tare da ita, domin duk wani alamu na ciki ya bayyana a jikinta sosai. Duk wanda ya manyanta kuma ya san da mai sabon ciki, da zaran ya ganta zai gane haka. Wannan dalili yasa ya tunanin gaya wa Daddy su yi saurin ɗauke ta daga gidan nan, domin kuwa Baby ta sauya. Sai dai kawai addu'ar Allah ya sa cikin ya zo mata da sauƙi. Murmushin ƙarfin hali ya kafin ya ce, "Baby, ɗazu kina ta cin abinci babu ko bismillah ko?" "Sorry doctor, wallahi ban ganka ba ne." Ta yi magana ba tare da ta mai da hankali akan irin kallon da doctor yake mata ba. "Baby, yanzu ina yake miki ciwo ne?" Girgiza kai ta ce, "Babu inda yake min ciwo." Ta yi magana a taƙaice. "Baby, a'a, ki tsaya dai ki nutsu, ki yi tunani, ki gaya min inda yake miki ciwo a jikinki." Shiru ta yi kamar mai nazari, tsawon minti 5 ta ɗauka sannan ta ce, "Bakina ne yake min ɗaci in har babu komai a cikinta." Doctor ya san cewa wannan duk alamomi ne na mai ciki, ya ƙara tambayar ta, "Sai me yake damun ki kuma?" Shiru ta sake tare da tunani, sai kuma can cikin dare jikina yake ɗaukan zafi, sai kuma ina mafarkin yawan mafarkin maciji yana bina da gudu. Abin dariya ya ba wa doctor yadda ta yi maganan, sai da ya dara. "Baby rigima, ɗazun da na ganki ina kallon ki na san baki da lafiya, shi yasa na gaya wa Daddy kar ya bar ki ki je school sai kin samu sauƙi." Ihu ta tare da tsalle har da buga kafanta. "Dama wallahi ba rubuta maths assignment ɗinmu ba. Kin ji daɗi kenan?" "Na ji daɗi sosai, dama yanzu ba na son school kwanan nan." "Kina nufin kenan ko za ki shekara baki je school ba, ba za ki je haushi ba?" Da sauri ta girgiza kanta. "Ni inda za a cire ni daga school ɗin ma wallahi ba matsala. School ɗin nan akwai wahala." Dariya doctor ya yi sosai ya ce, "Ba za a cire ki a school ba, amma zan yi wa Daddy magana a bar ki ki huta na tsawon shekara ɗaya, kar ki je school, kin ji ko?" Ihu ta yi na jin daɗi tare da cewar, "Thank you doctor, you are the best doctor, don't worry. Amma dai ki min alƙawarin abu ɗaya." "Anything for you, doctor." Murmushi kawai. "Zan rubuta miki magunguna, za ki rinƙa shan su akan lokaci, sannan za ki rinƙa kula da kanki. Zan riƙa zuwa ina duba ki, duk abin da yake damun ki kar ki ɓoye min, ki gaya min gaskiya, kin ji ko? I promise. Good girl." Daga nan doctor ya miƙe shirin tafiya, ta tsaye da shi tare da cewar, "Doctor, magungunan da zaka bani a ciki akwai wanda zai hana ni mafarkin macizan nan ko? Suna bani tsoro sosai." Yadda ta yi maganan ne ba wa doctor dariya. "Insha Allahu zan haɗa miki." Abin da ya ce kenan ya fice daga ɗakin. Yana zuwa ƙasa ya gaya wa Daddy da Mommy yadda suka yi da Baby. Daɗi suka ji sosai, sannan ya ƙara da cewa su yi saurin ɓoye ta, domin duk wani babban mutum, musamman ma mace, babban mace, in har ta kalle ta za ta hangi alamun ciki a tare da ita.
Sallama ya musu tare da ce musu in sun koma can gidan ɗin zai amshi adireshin ya duba ta. Wannan abin da ya faru a can gida kenan a tsakanin doctor da baby da kuma daddy da mommy. To a ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, Aslam ya kasa zaune ya kasa tsaye, daga ƙarshe ma bakin gate zai tsaya yana jiran isowan Sadiq. Wani irin sanyin daɗi ya ji lokacin da ya hango motar Sadiq. Ko gidan bai bar shi ya shiga ba, faki ne a gefe ya fito yana yi wa Aslam wani kallon banza tare da hararen shi. Aslam ɗin ma hararen shi yayi, wai ma me yake damun Mansina ne? Wallahi kai dai baka yi ba a rayuwa. Ka bi ka tayar wa mutane hankali a banza. Da Allah ka bar wannan zancen tukunna. What is wrong with my mommy? Mother. To momsi lafiya kalau take, na ganta da ita da daddy da baby duk suna nan lafiya. Haka zalika ka hana ni baccin safiya yau. Shiru Aslam ya yi, alamun dai bai yadda da abin da Sadiq ya ce ba. Guy, are you sure? Jiya mommy ta kira ni, na ji muryanta ya yi sanyi sosai. Idan baka yadda ba, ba sai ka je da kanka ka duba ba? Hararen shi Aslam ya ce, ka gaya mini magana san ranka, baka da laifi. Ai gaskiya ce. Kawai dai ni dai na ga doktan ku zai shiga gidanku. A ina zai shiga gidanku mana? Ni kuma lokacin ina shirin fita kenan. Ka gani ko? Akwai dai abin da ke faruwa a gidanmu saboda doctor baya zuwa gidanmu haka kawai. Gaskiya ban ga mara lafiya a gidanku ba. Kila dai sai dai in cikin masu aikin ku. Shiru kawai Aslam yana tunanin abin da ke faruwa amma bai samu amsa ba. Da sauri Sadiq ya ce, a gaskiya Aslam, baby ta haɗu ta girma. Kaga yadda ta yi kyau ko sai ƙyalli take? Ni wallahi idan Abba ya matsa min da zancen aure to zan ce mishi yawa daddyn ku magana saboda baby nake so. Aslam jiya kamar ya soka mishi mashi ne ba kaɗan kaɗan ba, shi kanshi ya yi mamakin wannan reaction ɗin nan da zuciyar shi ta bashi, amma kawai sai ya dake ba tare da ya ce komai ba. Aslam, da kai fa nake magana. Murmushin ƙarfin hali Aslam ya ce, to me kake so in ce tunda bakinka ya riga ya yi abin da ya ga dama? Bakinka ne, ko kashi ka ga dama ka ci da shi. Yanzu kam za ka gama, ka gama wahalar da ni, dole ka gaya min maganan da ya kwana a bakinka mana. Dan na ce ina son sistan ka shine zaka karta min irin wannan bakar magana. Babu matsala, gobe ma rana ce ai, muna tare. Murmushi Aslam ya yi kafin ya ce wani abu. Ai kai ke wahalar da kanka, saboda baby kan an riga an mata miji. Ido Sadiq ya kwalalo waje tare da cewar, what? Miji kuma? To waye mijin ɗin? In lokaci ya zaka san mijin. Habawa, ƙarya kake yi, ba wani mijin da aka yi wa baby. To wa aka ba wa baby tun tana yarinyar da ma? Daddy da mommy. Dariya Aslam yayi. Ƙarya kake, ba dai daddy da mommy ba, ni aka ba wa baby, ni ne mijinta. Wani irin haushi ne ya kama Sadiq. Wallahi baka isa ba. Ai daddy ya san da baby a gidan amma ya kore ka ya ce ka je ka nemo matar aure. Ko shi ne dan ka ji na ce kawai ina son ta shine zaka zo ka wani katsewa da cewar wai an mata miji. Wallahi in ka ƙara maimaita cewar kana son ta nan dan karta ma rashin mutunci. Na gaya maka zan ma rashin mutunci ne dan kar ka ce dai ba ni da mutunci. Yana kaiwa nan ya cikin gida kawai ɓangaren Sadiq ya nufa yana Sadiq kuma ya ci gaba da cewa, za mu gani ai. Aslam ko bai tsaya ko ina ba sai ɓangaren shi. Yana zuwa ɓangaren Sadiq ya ɗauki kin motar shi ba tare da ya bari ma sun yi breakfast ɗin da za su yi ba ya tafi. A ran shi yana tunani babu uban da ya sai hana shi auren baby. Shiru yayi sannan ya sa wani murmushi tare da cewar, gobe zan ganki a school, babyn Aslam. A ɓangaren daddy dai a ranar ya sallama ma'aikatan gidan tare da kowa tare da miliyan 1.5, ya ce duk su tafi su je su fara sana'a. Ya riga ya gama komai. Ya sa personal assistant ɗinsa ya kira mai shugaban makarantar su baby ya sanar da shi cewar baby za ta raka mommy ƙasar waje tukunna, za su je su ɗan huta, duk lokacin da ta dawo za ta dawo school. A ranar kuma suka koma cikin GRA, daga mommy sai baby tare da Baba Asma'u. Baby sai murna take yi wai za ta canza environment ɗinta. Allah sarki, wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na 7. To wannan takaitacce kenan. Gidan da suka koma a Shagari Quarters ne, ya rage daga daddy sai security ɗin shi. Duk sai gidan ya yi musu babu daɗi baki ɗaya. Washe gari ranar da ya kama Monday ne, tun da safe Aslam ke jin Daɗi, wai yau zai ƙara zuwa wajen Baby. Sai murmushi yake, ko na menene oho. Da misalin 12 ya bar gida ya je Jibbatu, inda ya shopping na chocolate da sauran abubuwan da ya san yana so, wanda ya saya da yawa. Baya son a gane hakan ne yasa ya sayi ɗan kaɗan, amma expensive chocolate ne. Da misalin 1:30 ya zo daidai school ɗin su Baby, ya yi parking a gefe, ya kwantar da kujerar motarsa ya kwanta. Ya ji an danna ƙararrawan tashi, ya miƙe zaune yana kalle-kalle domin ganin direban Baby tare da hango ta inda Baby za ta fito, amma abin mamaki bai ganta ba. Bai wani abu ba, haka zalika bai ga direban ta ba. Gaban shi ne ya fara faɗuwa. Lallai kan wani abu na faruwa, amma Sadiq dai gardama yake yi mini. Ya faɗi haka daidai lokacin da ya ɗauki wayan shi, namban direban Baby ya kira. Ba da ɓata lokaci bai ɗauka. Sallama direba ya mishi, ya amsa, ya ce, "Ya aka yi?" Yana cikin magana sai ya ji direba na cewa, "Ƙaramin Alhaji, ina so na kira ka don ka ƙara yi mana godiya wajen Alhaji." Da aka yi mai? Ya tambaye shi yana jin haushin shi don rashin sauraron shi da ya yi. Ashe bai gaya ma ba? Wani irin tsawa Aslam ya raka mishi. Yaya aka yi? Me ya faru? Ka faɗa min na ce. Bawan Allah, jikin shi ne ya fara rawa, duk da ba ganin shi yake ba, hakan bai hana shi rawan jiki ba. Jiya Alhaji ya sallame mu da miliyan 1.5 rabi. Saboda me? Ya tambaye shi a taƙaice. Cewa yayi mu je mu fara sana'a. To wani direba ya samo wa Baby? A'a, cewa yayi ba Baby za ta raka Hajiya kasan ƙasan ƙetare. Nan take hankalin shi ya tashi, saboda a nashi tunanin kuwa momin shi da ko Baby, ɗaya daga cikinsu ba shi da lafiya. Kana ji na? Eh, ina jin ka, ƙaramin Alhaji. Ya katse shi da cewa, yaushe suka tafi? Jiya. Ka ga momi ko Baby a jiyan ɗin? Eh, na gansu. Ai mu muka sa kaya a mota ma. Akwai abin da ke damun ɗaya daga cikinsu ne? A lafiya ƙalau suke, tunda har ban kwana muka yi da Hajiya. Bai ƙara cewa komai bai katse wayan shi. Kanshi ya haɗa da steering motar nan yana ta tunani, bai ankara ba ya ji hawaye yana zubo mishi. Momi, momi, lallai akwai abin da ke faruwa. Yanzu abin da na yi, tsanar da momi ta min har ya kai haka, wadda za ki bar ƙasar nan ba za ki min goodbye ba. Na san na ɓata muku rai momi, amma duk wani mutum a rayuwa yana tafka kuskure. I'm truly sorry. Sai kuma tunanin shi ya koma kan Baby. Baby, ki haƙuri bisa abin da na yi miki. Gashi Allah ya jarabce ni da sanki. A yanzu ne nake ji in ban sake a idona ba a yau ɗin nan, to anything can happen. Sambatu ya ci gaba da yi kamar wani mahaukaci. Da sauri ya goge hawayen shi, ya canza fuska kamar mai tunanin wani abu. To me ya faru? Na san haka kawai Baby da mommy ba za su fita waje ba. Akwai dai abin da ke faruwa, akwai wani abu, ko ma menene da zan bincika in sani. Haka ya ta tunani yana magana shi kaɗai. Bayan su momi sun yi settling komai, ta fara calling ɗin yan uwa tana gaya musu cewar tana da ciki. Murna kawai yan uwa suke yi, inda ta kira momin Baby. Murna sosai ita ma ta yi, domin cewa ta yi za ta zo Najeriya. Ta ce mata ta bari, ita ma yanzu ba ta Najeriya, wai za ta bar Najeriya, Ingila take so ta je ta yi renon cikinta. Baby daɗi ta ji sosai, domin gidan ya fi tsohon gidansu wurin shaƙatawa sosai. Ɗaki aka ware mata wadda suke zama da ita da momi, ɗakin su guda. Nan takaitacce kenan. Nan haka duka duka ina ga kamar dai a nan zan huta a cikin littafi na bakwai ɗin, sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya littafi na gaba, wato na takwas, shi ma fa tare suke. Amma kuma kafin dai in rufe, bara in ƙare sana. Aslam yana zaune a gefen school ɗin su Baby, sai tunani kala-kala yake. Let me call mom. Bari na kira layin momi na USA ɗin tukunna. Yana dialing na namban a wayan shi kuwa, 'yan saƙonni ya ji namban dai a kashe. Tsaki ya ja kaman an ce dialing na Najeriya nambanta. Yana bugawa ya ji namban na ringing. Da sauri ya gyara zaman shi, sai ya ji namba busy. Ba a ɗauka ba. Ƙara kiran namban ɗin ya yi, amma sai ya ji switch off. Mommy, mommy tana nan a ƙasan nan, ya Allah, me yake faruwa ne? Haka ya ta dialing na namban mominsa, amma no response. A nan wurin ya wuni har sallar la'asar, daga baya koma gida. Momi tana ganin ko kiran Aslam ta kashe wayanta, ta cire SIM card ɗin baki ɗaya. Sati ɗayansu da komawa aka kawo musu na'uran da Baby za ta yi, aka duba abin da ke cikinta. Ɓangaren Aslam kuwa, sati gudan nan ji yake yi kamar menene. Haka ya ci gaba da ƙarewa kamar kuɗin guzuri. Kullum yana gwada namban momi, amma dai Not available take. Allah sarki. Haka ya kasance yana cikin wani irin yanayi har tsawon wani lokaci. To bayan wata 4, Aslam yana kwance yana kallon rufin ɗakin sama, ya biya rame kamar ba shi ba, abin duniya ya ishe shi, duk ya koma kalan tausayi. Namban momi kuma kullum sai ya yi try har ya gaji, kuma kullum cikin tunani da shi yake kwana yake tashi. Dole na bar ƙasar nan, I have to leave this country. Na gaji, na gaji, let me call that. Daga nan ya miƙe zaune, wayan shi ya ɗauka ya kira namban Daddy, amma bai picking ba. Ci gaba ya da kiran shi sai da yawa Daddy miss call 24, amma dai still bai ɗaga ba. Daga ƙarshe ya mishi saƙo ko zai kira shi. To wannan taƙaitacce kenan. Don haka anan zan huta, mu je zuwa littafi na takwas ɗin kawai, babu wani hutu rabin lokaci.